A rahoton da jaridar ta The Cable ta wallafa, ta ce wata majiya a fadar shugaban Najeriya Bola Tinubu ta tabbatar mata da yadda shugaban ya amince kamfanin mai na NNPCL ya dakatar da sanya ribar da ake hasashen za a samu a shekarar 2024 tare da ta shekarar 2023 domin tallafawa sha'anin man fetur. Rahoton ya ce matakin ya biyo bayan kokawar da kamfanin man ƙasar ya yi wa Tinubu kan yadda cire tallafin mai ya shafe shi tare da haddasa masa tsaiko wurin shiga da fitar kuɗaɗe. Kamfanin ya faɗa wa shugaba Tinubu cewa a yanzu ba zai iya shigar da harajin da yake tarawa ba cikin asusun gwamnatin tarayya saboda batun tallafin na man fetur. Wani hasashen kamfanin NNPCL da jaridar The Cable ta ce ta gani ya nuna yadda aka yi kiyasin kuɗin tallafin na man fetur da za a biya daga watan Agustan 2023 zai kai triliyan 6 da miliyan 884 a Disambar 2024. Wannan zai sa kamfanin mai na ƙasar gaza shigar da naira triliyan 3 da miliyan 987 a asusun gwamnatin tarayya. To sai dai jaridar ta ce bata tabbatar da adadin ribar da aka amince kamfanin ya dakatar da shigarwa ba a cikin asusun gwamnatin tarayya. A bisa al'ada ana shigar da ribar da kamfanin mai ke hasashen zai samu a duk wata a cikin asusun gwamnatin tarayya tare da kasafta shi tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Sai kuma a ƙara aikewa da raguwar ribar da aka samu a duk shekara bayan ƙididdige adadin baki ɗaya. Kamar yadda dokar man fetur a Najeriya ta tanada, an wajabtawa kamfanin mai na ƙasar shigar da haraji da ribar da ya samu a duk shekara bayan an karkasa ribar akan hannayen jarin da gwamnati da kuma mutane suka mallaka. To sai dai kawo lokacin da muke haɗa wannan rahoto, babu wani martani daga gwamnatin tarayya bayan wallafa rahoton jaridar The Cable, kuma babu wani bayani kan tasirin da saka tallafin man fetur ɗin zai yi ga al'ummar ƙasar daidai lokacin da aka fara fuskantar dogayen layuka a gidajen mai.